Shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya tona asiri da fallasa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wato Barack Obama ya ce Prime Minister Isra'ila ya ta matsa mai lamba, yana ta samun shi akan yana matsa mai a kai ma Iran hari, a farmaki Iran. Barack Obama ya ce ya lura akwai wata manufa da Prime Minister Netanyahu ke da shi a ran shi, kuma ba wata manufa ba ne, tsohuwar tunani ne nashi na shi ya ta mulkin ƙasar Isra'ila har illa masha Allahu. Barack Obama ya ce ko lokacin da yake kan mulki wannan abin ya faru. In ba ku tuna ba, na kawo rahoton cewa sakataren harkokin wajen Amurka lokacin Barack Obama, wato Senator John Kerry, shi ma ya bayyana irin wannan maganan cewa Prime Minister Isra'ila yana ta matsa musu akan wannan al'amarin. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka tsoho lokacin shugaba Joe Biden, wato Antony Blinken, shi ma ya bayyana irin wannan maganan. To Obama ya fallasa Netanyahu, ya ce ya ƙi shiga yaƙin ne saboda tashin hankali da matsala za a kawo ma duniya irin wanda ake ciki a yanzu. Kuma shine ya kawo tsarin yarjejeniya na JCPOA da ake cewa Joint Comprehensive Plan for Action na nuclear tsakanin Iran da Amurka na zaman lafiya, wanda Trump ya rusa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan mamaya da sojojin ƙasar Isra'ila suka kai zuwa ƙasar Lebanon, a yanzu haka dai suna ɗanɗana kuɗarsu. Wannan da kuke gani hoto a baya na screenshot ne na wani bidiyo wanda dakarun Hezbollah suka saki, inda suka lalata waɗannan motocin yaƙin na sojojin ƙasar Isra'ila inda suke a cikin ƙasar Lebanon. Kamar yadda kuke gani, nan ƙasar Lebanon ne inda suka kai yaƙi, suka kori mutanen ƙauye, suka zauna a guraren su. A yanzu haka suna ɗanɗana kuɗarsu, suna karɓar gawawwaki da dama na sojojinsu waɗanda dakarun Hezbollah suke hallaka ta hanyar amfani da ƙananan missile da kuma drone drone. A wannan karan suna yawan amfani ne da shi wannan drone ɗin da kuke ganin hotonsa, watan mai hanji. Yana da wani zare ne a jikinsa, za su jona da ainihin remote ɗin da suke amfani da shi. Zare ne dogo wanda yana cin kilomita 50, wani kilomita 25. Suna kallon drone ɗin yana tafiya har zai je attacking abin nan, ya hitting ɗin target ɗinsa. So a yanzu haka dai sojojin ƙasar Isra'ila da kansu sun yi admitting, sun amsa cewa ba su da abin da za su iya kare drone ɗin da ƙasar dakarun Hezbollah suke amfani da shi akan sojojinsu.